Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya mana gafara, Allah ya karɓa azumin mu, Allah ya gafarta laifukan mu, Allah ya sa mu cika da imani. Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, mu dinga kulawa da haƙƙin iyaye. Da yawa wani lokacin kissa tana mantar da mu abubuwa. Shi Alƙur'ani kullum yana magana da kowane lokaci da kowane zamani. Shi Alƙur'ani yana maka magana a duniya, yana maka magana kwananka ya ƙare. Alƙur'ani yana gaya maka ma thumma amatahu fa aqbarahu thumma idza sha'a ansharahu. Yana gaya maka kama mutu, kama shiga kabari, in Allah ya so ma itashe ka. Ƙur'ani yana gaya ma alƙiyama ta tsaya, wannan su tafi aljanna, wannan su tafi wuta. Allah ka sa mu cikin 'yan aljanna. To, mahimmancin iyaye, yanzu da mahaifiyarka za ta ce ina za ka, ci za wajen tafsiri, ta ce don Allah ka tsaya, ina so dan dinga ganin ka kafin na yi bacci. To ka zauna, ka zauna. Idan mahaifinka ya kira ka, mahaifiyarka ta kira ka, fara amsawa mahaifiyar, sannan ka amsawa uban. In ta hore ka kai wani abu, babanka ya hore ka kai wani abu, yi ƙoƙari maza ka gama na gyatumar kafin ka koma na mahaifin. Annabi Musa alaihi salam ya ce, Ubangiji, ka yi min wasiya. Allah ya ce ka bi mahaifiyarka. Allah ya min wasiya, Allah ya ce mahaifiyarka. Ya kuma cewa mahaifiyarka har sau uku, sannan ya ce mahaifinka. Kar mu dinga wasa da haƙƙin iyaye. Iyaye fa daga bautar Allah da kyautata wa Allah sai fa tasu. Idan ka kuskura duk ibadar da kake yi, uwa da uba suna fushi da kai, ba fa za ka samu rahamar Allah ba. Kuma ko a cikin wuta, kada ka yi tsammanin annabi zai cece ka, sai iyayen sun yafe maka. Haƙƙin uba da uwa yana da girma. Kar mu dinga wasa da iyaye. Duk abin da ka san abokinka zai kawo wa babanka ko abokinka zai kawo wa mahaifiyarka, hatta nuna mar cewa ne ka gaba abokinka wani ya kawo min, kai na ji daɗin abin nan. Yaushe ka sake har abokinka ya kai wa mahaifiyarka abin da kai ya kamata ka bata? Ka sake ƙwarai. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ina zaune cikin sahabbansa, yana sanar da su biyayyar iyaye, yana jan kunnen su ku yi hattara da haƙƙin iyaye. Sai Annabi ya ce turmuza hancin kowa, duk wanda bai kaza ba, wanda diyar ki uwa da uba suna da rai bai kyautata musu ba, sannan bai sami shiga aljanna ba, Annabi ya yi addu'a Allah ya ƙara daddanna shi a cikin wuta. Mai hattara yan uwa, uwa ba a bar wasa ba ce, uba ba abin wasa ba ne. Akwai wani mutum ya ce da Abu Dardai, ya ce ina da matata, amma mahaifiyata ta umarce ni in sake ta saboda ba sa jituwa. Sai Abu Dardai ya ce to ni dai na ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana cewa iyaye ƙofar ka ce ta shiga gidan aljanna, in ka so ka bar ƙofar nan a buɗe, in kuma ka so ka toshe ta. Mahaifiyarka dai ta fi uwarka, amma idan uwan matan nan taka ta ne maka abubuwa na alkhairi, Kawai uwa ce ta tsane ta, ko kuma wani ne cikin dangi ya tsane ta, ko kuma tana da kishiya, kishiyar ta fi kyautatawa uwar a ɓoye, sai ta dinga nunawa ta fi son wannan matar taka da wannan, saboda ka sake ta ba gaira ba dalili. To nan malamai sun ce sai ka yi ƙoƙari cikin ƙawayenta ko ‘yan uwanta su lallashe ta ta yi haƙuri. To wani kuma in ya ga ba zai iya ba, ya fi son matarsa, ya fi son uwarsa da matarsa, sai su rabu, Allah sai ba ta wani. Wani kuma ya ƙi, ya riƙe matarsa domin ya san ba ta da laifi. To wannan, ‘yan uwa musulmi, haƙƙin iyaye yana da mahimmanci. Akwai abubuwa guda bakwai idan Allah ya maka arzikinsu. A wani hadisi na Anas ɗan Malik wanda Imam Suyuɗi ya fitar a cikin littafin sama, Annabi ya ce abubuwa guda bakwai suna gudana ga ɗan adam bayan ya mutu, suna bin sa kabari. Abubuwa guda bakwai: wanda ya sanar da ilimi don Allah, ka sanar da ilimi don Allah ana amfani da shi, ko ka ja ruwan famfo ko rijiya, ko ka samu wani kogi mai ka haƙa rami kai masa rariya, yana wucewa mutane suna ɗiba, ko ka haƙa rijiya, ko ka dasa dabino ya yi ‘ya'ya baka damu da wanda zai tsinka ya ci ba, ko ka gina masallaci don Allah ana sallah a masallacin, ko ka bar littafi ana karantawa, ka bar littafi ana karanta littafin don Allah, ko kuma ka bar ɗa bayan ka mutu ɗanka yana maka addu'a, yana nema ma gafara. To waɗannan abubuwa guda bakwai suna binka a kabarinka bayan ka mutu. To ‘yan uwa, ko da ba ka da arzikin jan famfo, Allah ya hore maka randa da ɗan fefe, ka zuba ruwa, ka sa ɗan kofi ga masu wucewa. In wannan ya yi ƙarfi, to ina tsammanin Allah ba zai hana ka kuɗin fiya wata guda ɗaya ba, wanda za ka siya ka bayar don Allah a sha. Da yawa za a ga wani ya ɗauko Alƙur'ani ya kai masallaci ko makaranta. Da yawa za a ga wani ya haƙa rijiya a ƙauye ko a birni. To duka waɗannan suna zame maka alkhairi da albarka a cikin kabarinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku sanar da 'ya'yanku karatun Alƙur'ani. Lallai ka koya wa ɗanka Fatihatul Kitabi, ka koya wa ɗanka surorin Alƙur'ani, za ka samu haske ranar alƙiyama. Mu'azu ɗan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta Ƙur'ani ya yi aiki da Alƙur'anin, wato ya bi iyayensa da kyakkyawar addu'a, Allah zai sanya wa iyayensa wani kambi, wato wani abu ne na alfarma da masu mulki suke ɗaurawa. To shi wannan na gidan aljanna za a sa wa uban naka, haskensa ya fi hasken rana da wata. Wannan kawai saboda mahaifinka. Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, a wani hadisi da Imam Abu Dauda da Tirmidhi suka ruwaito, ya ce abubuwa guda uku, abubuwa guda uku in an yi addu'a Allah yana amsawa.
Addu'ar wanda aka zalunta, kai mai mulki ne ko ɗan kasuwa ko mai sarauta ko wani daban, ka zalunci mutum ya ce Allah ya isa, to mala'iku za su ce amin, kuma Allah sai ya saka ma. Da addu'ar wanda zai tafiya ko matafiyi, wani ya zo ma ko ƙarya yake, jama'a ni matafiyi ne, don Allah guzuri na ya ɗanyi ƙasa, a taimaka min don girman Allah, a bashi. In yi maka addu'a Allah zai amsa. Addu'ar iyaye in suka yi wa ɗansu, idan mahaifinka ya ma addu'a, mahaifiyarka ta yi maka addu'a, Allah ya karɓa. Mahaifinka ya tsine maka saboda mugun halayenka, Allah ya karɓa. Kai hattara da tsinewar iyaye, kai hattara. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani hadisi na Abi Kahilin ya ce annabi ya ce wanda ya bauta wa iyayensa ya kyautata masu, suna da rai ko bayan sun mutu, haƙƙi ne ga Allah yadda da shi ranar alƙiyama. Sai wani ce, to ya Rasulullahi, yaya mutum zai bi iyayensa bayan sun mutu? Sai ya ce yastaghfiru lahuma, ya dinga cewa Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara, ba zai zagi wani ba don kar wannan ya zagi babansa. Wato ka kiyaye, kada ka yadda ka zagi mahaifin wani, shi kuma ya zagi naka mahaifin. To annabi ya ce wannan babban laifi ne mutum ya zagi ubansa. Ya Rasulullahi, yaya mutum zai zagi ubansa? Yace wannan ya zagi uban wannan, wannan ya zagi uban wannan, kowa ya zagi ubansa. To yan uwa, mu daure ɓangaren iyaye, mu yi ƙoƙari. Abi Hazimin, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce ya ji mahaifinsa yana cewa, wai haka kai canka, kai baka sani ba ne cewa kallon mahaifiyarka ma ibada ne? Ka zauna kawai wajen mahaifiyarka, kana kallonta tana kallonka, kuna taɗi, wallahi ibada ce. Yaya kuma idan ka yi mata biyayya? Yaya mutum zai ya ce ya saka wa uwarsa da ubansa? To Imamu Turmuzi da Imamu Abu Dawuda sun gaya ma yadda za ka yi idan kana so ka ba da haƙƙin uwa da uba. Hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce mutum ba zai iya saka wa uwa da uba ba sai dai in ya sami babansa da babarsa bayi, ya siye su ya ‘yanta su, to shi ne za a ce ka ɗan biya. Ya siya ya ‘yanta, ka ɗan biya. Ku sama manajan akwai kujera ko? Ya siya ya biya, to ka ɗan biya. To a cikin mu kuwa ba wanda zai samu ubansa bawa, ba mai samun uwarsa baiwa. To yana da muhimmanci yan uwa musulmi mu daure mu yawaita istighfari, mu yawaita salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك
قواما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya muna magana wajen ciyarwa.
Ciyar da bayin Allah. A daure Allah ya hore maka abinda za ka ba wani ya sa a bakinsa, ba ma sai Ramadanu ba, a'a, kowane wata, kowace rana, kowane lokaci. Allah tabaraka, ku ɗauki Ƙur'ani ku ba malam in ya dinga duba tun da yana abin nan. A ɗauki Ƙur'ani, a ɗauki daidai gurin a bashi. An gane da kyau? Don ya san ma inda muke karantawa. Ana ji da kyau? Wanda duk yake ciyarwa, kana ciyarwa tsakaninka da Allah da kuma bayin Allah. Wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Baka barna, baka riƙe hannu. Ba ce kai ta bayarwa, kai ta bayarwa, a'a. Yau da gobe sai Allah. An gane? Yau da gobe sai Allah. Kuma baka riƙe hannu. Wa kana baina zalika qawama. Tsakanin haka da ɗan riƙewar kana baina baina. Waɗannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yaban su bisa ga ayyuka na alkhairi. Kai ta alheri, amma fa kar kai ta yi har abin ka ya ƙare. Kar kuma ka riƙe hannu ka zama mai ƙwauro, kar ka yi wannan. Mai ya ce?
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا
rahima. An kawo maganan kisan kai a cikin wannan sura mai albarka don mutane su yi hattara. Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara. Aka ware mutanen kirki, banda Allah ba abin da ba wanda yake gabansu, su bauta wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, ba sa bautar wani Allah ba Allah ba. Wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. Ba kuma sa kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe. Haka kawai ka ɗau bindiga ko wajen daba, ka ɗau gora ka maka ma wani a gadon baya ko a wuya ko a kansa ka kashe shi. Tab, akwai haɗari, akwai haɗari. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a wani hadisi na Imam Bukhari da Muslim da ainihin da yawa daga cikin manyan malamai, awwal ma yuqda bainan nas yawmal qiyamati fid dima'i. Idan alkiyama ta tsaya, farkon abin da za a fara aunawa aikin bayi jinai waɗanda suka kashe 'yan uwansu ba gaira ba dalili. Wani bala'i ne ya samu duniya yanzu. Nan muna da 'yan yara 'yan ƙanana, a ƙwacen wayar hannu, waya wannan waya ta hannu, a dalilinta sai yaro ƙarami ya kashe mutum. A dalilinta yaro ɗan ƙarami ya ce kawo wayar, ka kawo, sannan kuma ya kashe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, kisan kai yanzu ya zama kamar wasan yara. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa Ya ce ƙarshen zamani yana zuwa, mutum zai kashe ɗan uwansa musulmi, mutum zai kashe babansa mahaifi ko ɗan uwan ubansa, ko ya kashe wani ba gaira babu dalili. Shi wanda aka kashe da zai tashi a ce me kai aka kashe ka, sai ce wallahi ban sani ba. Shi wanda ya yi kisan, shi wanda ya yi kisan da za a tambaye shi me ya yi ma ka kashe shi, sai ce bai min komai ba. Wanda aka kashe bai san laifinsa ba, wanda ya yi kisan bai san abin da aka yi mar ba. Wannan hadisi ne na Annabi Muhammadu. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ce ku nisanci abubuwa guda bakwai, abubuwa ɗaya, biyu, uku, ku yi hattara da su. Na ɗaya, haɗa Allah da abokin tarayya, ka riƙe tsafi da gunki kana bautawa wani Allah, da tsafi da kisan kai ba gaira ba dalili, ka kashe ɗan uwanka mutum, da cin dukiyar maraya ko dukiyar marayu, da cin riba, da gudu ranar yaƙi, da yi wa mumina mace ƙage ba gaira ba dalili, ba ta ji ba, ba ta gani ba, ka ce karuwa ce. To waɗannan ana so a nisance su, kada Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi fushi. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce muminai ba za su gushe ba cikin yalwa cikin addininsu matuƙar jini bai gudana ba na haramun. Ba za matuƙar dai ana so a zauna lafiya, to kada taɓa jinin ɗan uwa. In ku an taɓa jini, to rashin zaman lafiya ku ya tabbata. Mumini zai ci gaba da yalwa da kwanciyar hankali matuƙar ba a fara zub da jinin bayin Allah ba. In ku aka fara zub da jinin bayin Allah babu gaira babu dalili, to a yi sauraron kowane irin bala'i zai sauka. Allah ka kiyaye mu. Barrawu dan Azib, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan duniyar ta gushe a ne don ita ba ta da wani girma a gurin Allah duniya, in ba da ma masu la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba, banza ce, fuka-fukin sauro ma ya fita. Me Allah zai da ita? Me ba dan masu ambatan Allah ba, ina ruwan Allah ma da ita? To duniya, wannan duniyar ta gushe ya fi sauƙi a gurin Allah da a ɗauki ran musulmi guda ɗaya. Wannan duniyar ta gushe da al'ummar sama da ƙasa ishtaraku fi dammi muminin la kabbahumullahu fi nari. A ce al'ummar sama da ƙasa su haɗu gaba ɗaya su ce a kashe mumini guda ɗaya, dukkaninsu Allah sai ya kifa su a wuta saboda tsadar rai na mumini, tsadar rai na mumini. ‘Yan uwa, yau ya muke ciki yanzu? Yaya muke ciki game da haƙƙin ‘yan uwanmu? Wani hadisi na Ibn Majah, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kewaye Ka'aba, Annabi yana dawafi, yana cewa Ka'aba, me mafi daɗin kallonki, me mafi daɗin ƙanshinki, wai me mafi daɗin alfarmaki? Na rantse da wanda ran Muhammadu yake hannunsa shine Allah, lahurmatul mumin, alfarmar mumini a wajen Allah ta fi alfarmar Ka'aba, dukiyarsa da jininsa da alfarmarsa.
Ran mumini guda ɗaya ya fi Kaba. Kaba ai ba gunki ba ce. Fal ya abudu rabba hazal baiti. Ai an ajiye ta ne ma don a fuskance ta a yi sallah. To yau a wannan hali ne yanzu, yaya muke da kisan kan 'yan uwanmu? Yaya muke da ɗaukar rai na 'yan uwanmu? Yau ya zama ga baki ɗaya ɗaukar rai yanzu mutum ya yi kisan kai a kai shi kotu, lauya ya tsaya mar a sake shi, kuma ya yi ikirari ya ce ya kashe. Wannan kashe-kashe da ake na zamani lokaci ne ba mai wa'azi bai isa ya hana ba, gwamnati ba za ta hana ba, mai wa'azi bai isa ya hana ba. Kai dai mai wa'azi ka faɗa don Allah, Allah yana jin ka, gwamnati sai dai ta yi abin da za ta yi. Amma tun da an riga an yi hawa, abin da ya rage saura gangara, to wannan mace-mace alamomi ne na alkiyama. Amma wallahi, wallahi, Allah ba da wasa yake ba. Wa man yaqtul mu'mina, tambari ne guda nawa? Duk wanda ya ɗaga makami ko bindiga ko kibiya ko barandami ko gora, ko ka buge shi da mota, ko ka make shi da babur, ko ka make shi da kafa, ko ka haure shi, ko ka dake shi a ƙirji wajen ƙahon zuciya, ka tabbata zai iya kisa, ya mutu, muta'ammidan, da gangan, Allah ya ce fa jaza'uhu jahannama. Allah ba abokin wasa ba ne. Sakamakon mai wannan, Allah ya ce wutar jahannama. Sai ya ce khalidan fiha, zai dawwama cikin wutar jahannama. Wa ghadiballahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi. Wa la'anahu, kuma ya tsine mar. Wa a'adda lahu azaban, Allah ya mar tanadin azaba mai girma. Akan siyasa, akan duniya, akan neman girman wani, akan neman nema ma wani mukami, ya ce kakkashe ba komai, ba abin da za a yi gama da su. Akan duniya, kaico ga wanda ya tafi da lahirarsa don duniyar wani. Ka tafi da lahirarka don duniyar wani. Ɗan abin da zai baka ka sa a aljihu ba zai ɗauke ma ƙishirwa ko yunwa ba. Ka kashe ɗan uwanka mutum saboda duniyar wani mutum, in an kwan biyu kuma ku ɓata. Kuma inna rabbaka labil mirsadi. Allah yana nan a madakata yana jiranka. Wannan kun ɓata da shi, siyasar ta ƙare, mulkin ya ƙare, abin da ya baka ya gama, aiki ya sa ka kayi, ya biya ka, sai dai ku haɗu a wuta kuma. Al-akhillau, al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Abokan haɗuwa a saba wa Allah. Wanda yau me za mu yi yau? Ai ranka da ba abin da za illa mu gama da wani. To ka je kawai abin da ka ga ai kawai ba komai. Allah ce ranar kiyama za su zama abokan gaba, sai fa masu jin tsoron Allah. Wani a wuta, wani Allah ya tsine maka albarka. Ce kai ma Allah ya tsine ma, ce kai ka ɓad da ni. Ce da na ɓad da kai, ai da abin duniya na ɓad da kai, ba sai da na baka ba ka zo. Haka na ɓad da kai. To shi wanda ya zama sababin ɓatarwa kuma za su je wajensa a cikin wuta. Wani a dalilin ka muka zo nan, Allah ya tsine maka albarka. Ce ai ni ma ai sai da na ba ku sannan kuka bi ni. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru. Shaiɗan kuma zai ce lokacin da abu ya tabbata, Allah ya yi muku alkawarin gaskiya ya cika, ni na muku alkawarin ƙarya, yau na yi ƙarya. Shaiɗan Allah ya tsine maka, ya ce dama can ni tsinanne ne. To a kai ka da mu, ya ce ka ganni a gidanku, ka ganni a unguwarku, ai dabara ne maka na ce zo, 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 ka zo. Fala talumuni.
Walumu anfusakum. Yan uwa, mai hattara, mai hattara. Kashe rai ba ƙaramin abu ba ne, kashe rai ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa ake ce ranar alƙiyama abinda za a fara aunawa waɗanda suka kashe 'yan uwansu. Allah ka kiyaye mu. Akwai wani hadisi na bari za mu dai gama shi hanya, bari mu ga wannan dai. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Wanda yi wannan zai game da hukuba daga Allah. To shi alƙur'ani shi yasa tsakanin Allah da bawa ba a shiga, tsakanin Allah da bawa ba a shiga. Akan yi dace wajen yaƙi, kafiri ya kashe musulmi, musulmin ya yi shahada ko? Kafirin kuma ya zo ya musulunta, shi kuma ya shiga yaƙi, shi kuma a kashe shi, shi kuma mai yayi shi ma ya yi shahada. Allah mai iko, fa'alum lima yuridu. Ya kashe musulmi yana kafiri, musulmin ya tafi aljanna, shi kuma daga baya ya musulunta, shi kuma ya zo yaƙi an kashe shi, shi ma ya tafi aljanna. Banda Allah ba zai wannan. To ƙur'ani yana lallashi Allah tabaraka wa ta'ala in ya kai mutane wutar bai ƙaru da komai ba, ko bai ragu da komai ba, in ya ba da aljanna bai ne. Ƙulin ma ya abu bikum rabbi ko laula me mi ƙoƙari yan uwa mu sun da kai ga Allah. Na san kissar mutumin nan za ta zo a kanka, wanda ya kashe mutum 99, hankali ya dawo mar, ya ce bari in je ko zan samu rahamar Allah, na yi ta'adi. Mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, kai ka san ya yi ta'adi. Amma mai yayi sai ce a nuna min wani malami don Allah, ina so in je wajen sa in yi tambaya. Ya je ya ce an ta malam, ni mai kisan kai ne, na kashe mutum 100 ba ɗaya. To sai aka yi sa'a, ba mai ilimi ya tambaya ba, mai ibada ya tambaya. Mai ibada ya ce kai kai ta'adi, ya za a yi ma gafara? Ce ana gata malam, to kai ne na 100. Sai ya kashe malamin. Ce to tunda ba gafara shikenan. Sai ya sake tambaya, a nuna masa wani bawan Allah ina da matsala zai je mata tambaya. Aka nuna masa wani bawan Allah, isa mai ilimi, ka san mai ilimi daban, mai ibada daban. Ce riga ta malam, na yi ta'adi amma ba kama ni ba, yanzu in na koma ga Allah zai karɓe ni? Ya ce wai wai, wa zai raba tsakaninka da Allah? Bawan Allah zauna. Me ya faru? Ce ka ji ce haba, ka yi kyakkyawan niyya. Ya ce na yi malam. Ce to yanzu in ka bar nan akwai alƙari guda biyu a nan, idan ka shiga waɗannan mutanen kirki ne, waɗannan ba na kirki ba ne. Idan ka shiga waɗannan na mutanen kirkin, ka yi aiki irin nasu, ka yi istighfari, ka tuba, ka yi ibada, Allah ya gafarta maka. Yace malam na gode, na gode, na gode. Sai tashi ya je iyaka boda, bai shiga nan ba, bai shiga nan ba, ga wurin mutanen kirki, ga wurin mutanen banza, ina nan tsakani. Ashe kwanansa ya ƙare, sai faɗi ya mutu.
Mala'ikun rahama suka ce namu ne, wajen mai taho. Na azaba suka ce bai rabu da mu ba. Suna jayayya. Sai Allah ya ce a auna ina ya fi shiga. Aka auna aka ga ya kusanci wajen 'yan birnin mutanen kirkin nan, saboda kyakkyawan niyyarsa ta istighfari ya tuba, ya shiga kaɗan. Sai Allah ya ce tunda ya taho dan ni na gafarta mana. Malamai da yawa sun kawo wannan da fuskoki daban-daban. Sannan mu duba hadisin Abi Huraira, wanda wata mata a cikin Madina ta ce masa, Abi Huraira, ina so ka wanke ni da hali. Ta ce mai kika yi? Ta ce zina. Ce subhanallah, kuma na yi ciki, kuma na haihu, kuma na kashe ɗan. Sai ya ce tab ina. Sai ya gaba, ya ce ya babu. Sai ta faɗi ta suma, tana kai cona. Wannan fuska a ce fuska ce aka yi ta don ta shiga wuta, kai cona. Abi Huraira aka yi sallah sai ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, wata mace kaji kaji yadda muka yi da ita. Annabi ya ce me kace mata? Sai ya Rasulullahi, na ce mata ba za ta samu rahama ba. Ya ce haba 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 Abi Huraira, ina ka manta wannan aya? To ita ce wannan da malam ya ja, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yazunun wa man yaf'al dhalika yalqa asama ko yudha'af lahu al'adhab yawm al-qiyamati wa yahdith fihi muhana illa man taba wa amana. Fir'auna da ya kashe mutane, da ya zo mutuwa ya ce amantu annahu la ilaha, bai ce illallahu ba. Da ya ce illallahu da ya yi tsayar shi kenan, kai ka yi shi. Da ya faɗi la ilaha illallahu shi kenan, waɗanda ya yi wa Allah sai biya. Taskar Allah mai faɗi ce. Ko yanzu mutum ya sha giya ya bugu, ya sha ya bugu, ta sake shi ya tsaya ya shiru, wataƙila sai ya gan shi a bakin titi, yara suna wucewa suna mata dariya, ya ce kai, yanzu da lafiyata da komai in je in sha abin da yara za su dinga yi min dariya, Allah na tuba, Allah ka yafe min. Shikenan, shikenan. Mace na gidan karuwanci, rannan ba ta sami abokin kwana ba, ta kwanta da daddare can ta jana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, da asuba ta tashi ta yi alwala, ta yi sallah ta asuba. Shi Allah ka raba ni da zaman barikin nan, Allah na tuba, Allah ka yafe min. Da aka jima sai ta mutu. Shikenan. Za a ce karuwa ta mutu, amma a gurin Allah mutu ne kirki ta mutu, ta tuba. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Kai ka yi ta ba kai ka yi ta ba. Shi zunubi mugun abu ne, ba a so ka tozarta mai zunubi dan yana yi kai ba ka yi. In ba ka yi hattara ba, Allah zai sauwaƙe mar, kai kuma a ɗora maka. In shi ba a ganinsa, kana zama kana nuna shi, ai kun ga wani, ai abu kaza yake, kun ga wance abu kaza take yi, to ƙarshen ta Allah ya bashi lafiya, kai kuma a jarabce ka da abun. Shi ba a kama shi ba, kai kuma a ganka kiri-kiri. Wani bawan Allah yana kama wuta, makeri ne, yana kama in ƙarfe ya zafi, ba da abin kugen ne, a'a, hannunsa ke sa ya daga karfen haka sai ya juya. Sai wani zai ce, kai bawan Allah, magani ne? Ya ce a'a, ba magani ba ne. Me ya faru? Ya ce ni da wata mace ne, tana da aure, na yi ƙoƙarin neman ta ta ƙi, Mijinta ya mutu. Bayan nan ba ta da aure, sai ta zo kusa da ni. Sai ta ce, yaya, ina nan fa akan matsayina. Ta ce, to nawa za ka ban? Suka ƙulla, zan baki kaza da kaza da kaza. Ce to. Suka shiga ɗaki, zai kwanta da ita, ce, bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ba na yi. To me yasa kike? Ta ce buƙata ce ta sa na yadda. Sai ce na ji tsoron Allah. Ta ce Allah ya tserar da kai daga sharrin wutar jahannama. Ce kuɗin na bar miki, tun da kin ce kina jin tsoron Allah, to ni ma ina ji. Ya zo yana kira, yana ziga zigi, yana haka, yana haka, sai dinga jin sanyi a jikin wutar, sai kama ƙarfe kamar ka ɗau ruwa. Shine yake cewa ina ƙauna kuma yadda wuta ta nan duniya bata ƙona ni ba a albarkacin barin saba wa Allah da nai da wannan mata. Ina fata in alkiyama ta tsaya ma wuta ba za ta ƙona ni ba. Shi istighfari da matsawa kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala ina da kyau. Akwai wani yaro saurayi ne, duk inda ya wuce ƙanshi yake yi, duk inda ya wuce. Sai aka ce masa, kai, ina ka samu wannan ƙanshi? Sai ce, eh, tarihi na. To kyakkyawan saurayi ne, baya iya shiga cikin jama'a. Rannan mahaifin sai ɗauko shi ya kawo shi kasuwa. Ya kawo shi kasuwa, yana kallon abin da ake a kasuwa. Sai wata mata ta zo ta ce masa, nawa waɗannan kayan? Sai ya gaya mata kuɗin. Ta ce, to ba kuɗi, sai dai ka bi ni gida in baka. Sai ya ce to. Ashe gada zare ta shirya mar. Kyakkyawa ne. Suka shiga cikin gida, sai aka kulle ƙofa. Sai ga wata kyakkyawar mace akan gado. Sai ta ce, sai ta jawo shi. Sai ce, a kuɗi na zo karɓa. Ta jawo, sai ce Allah. Sai ta ce shi kenan, shi kenan. Sai ce akwai ban ɗaki, bari ɗan zuba ruwa a jikina. Sai aka nuna masa ban ɗaki, da ya shiga sai ya kashi, sai ya ɗebi kashin duk sai ya shafa a jikinsa. Sai ya dawo gurinta, sai ta ce, ke ya ke kama mahaukaci, fita da shi. Sai ya fita. Da ya je ya wanka, yana kwanci, sai wani bawan Allah ya zo sai shafa jikinsa. Ina shafa jikinsa, tun daga rannan bai kuma sa turare a jikinsa ba, yake wannan ƙanshin. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Istighfarin nan, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa fa daga cikinsu sai da suka fafata da Annabi. Akwai wanda ya ga mutuwa ta fi mar sauƙi da ya ga Annabi don ƙiyayya. Sai da ta kai da ya musulunta, ransa ba komai ba ne akan ƙaunar Annabi. Zai fidda ransa da na ubansa da na uwarsa ya bari karɓi manzon Allah. Khalid bin Walid, zakin Allah, bai taɓa shiga rindina ba kan ya musulunta sai ya wa musulmi ta'adi. Ba taɓa ka da shi ba. Walidu babansa, duk cutar da za a yi wa Annabi Muhammadu sai da sa hannunsa. Khalid da ya musulunta, Annabi ya ba shi tuta, bai taɓa dosar kafirai ba sai ya musu ɓanna. Ba taɓa ka da shi ba. Jiya ga yadda yake, yau ga yadda yake. Na kawo mana wannan, ‘yan uwa, saboda mu gyara zukatanmu, mu daure, mu yi haƙuri, mu yawaita istighfari, karatun Ƙur'ani da salatin Annabi Muhammadu. Abin da muka san muna yi tsakaninmu da Allah, mu yi haƙuri. Ko wani ka cuta, ina yi wa ka cuci wani baka san shi ba, baka san inda za ka same shi ba. Kuma ƙila kuɗin da ka cuce shi baka san wanda za ka ba mai gadonsa ba, ko yana da rai ko ya mutu, ya za ka yi?
Sai ibada. In kai sallah, qul huwallahu uku, Allah na tuba, Allah ka bashi ladan. Qul huwallahu uku, Allah na tuba, Allah ka bashi ladan mutumin nan. In ba musulmi ba ne, Allah ka mayar ma a duniya. In musulmi ne, Allah ka yi masa kabarinsa. Kana istighfari, kana istighfari, kana kusantar Allah, sai ya yafe maka. In musulmi ne, alkiyama ta tsaya, ga ka gashi, Allah ya ce maka tafi aljanna, kai kuma na gafarta ma. Yaushe zai tsaya neman bashi? In kuma ka san shi, ka cuce shi, ka cuce shi, ta ƙila abin da ka cuce shi ya mamanta, ya yi ta Allah ya isa, kai kuma sai kai kuɗi. Ƙila shi kuma ko yana da kuɗin ko abin nasa ya yi baya, zai aurar da yarsa, ko yana gini, ko yana wani abu na makaranta, ko wani abu dai na alheri. Kuɗin nan da ka zalunce shi, kai ka san yawan kuɗin, amma shi bai san kai ne ba. In ka je ka ce masa ni ne, wata fitina sabuwa, sai ka kai masa gudunmawa. Wane a naji za a auren yarinya ko Allah ya sanya alheri, Allah ka san aure yanzu kowa sai ya ji jiki. Ita wannan a dan ko fulo ko abin nan ko katifa, ai asiya a kai madalla madalla, kai kana cewa alhamdulillah na biya, shi na madalla madalla yana murna. Kaga shi kenan an huta. To kullum Alqur'ani kira yake, ba koran mutane yake ba. To akasarin yan uwa yanzu samari masu wa'azi koran mutane suke yi, kamar abokan shawara Allah ne. Allah ba zai ma gafara ba, wani kafiri ne, wani mushriki ne, wani kaza ne. Ba a haka. Kai kanka baka san matsayinka ba, ka san kai dai musulmi ne, kuma ka ga mahaifinka kuna zuwa masallaci, ka ga mahaifiyarka ma hajiya ce, ka ga 'yan uwanka ma masallata ne, amma baka san baban kakanka ba, baka san kuma kakan baban kakanka ba. Idan ba ya sa baki wani ba ma guje ne ma. Kakan babanka ya zama mumini. To a dinga sun kui da kai, mu dinga nema ma iyayenmu gafara. Da yawa mutum yana kabari a kwance, sai ga wani alkhairi ya zo mar, sai ce Allah wannan alkhairin daga ina? Allah sai ce ɗanka ne nema ma gafara. Wannan ruwan da kuke renawa fiya wata, wallahi ka sai ɗaya ka ce ka bayar sadaka, Allah ya kewa babanka ladan, da za ka ga ladan da ka yi murna. Balle ka ba da abinci, balle ka ba da tufa, balle ka bashi abin da zai ci rana guda ko kwana biyu, za ka yi kallo. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara, waɗanda ba sa haɗa Allah da abauta, wallahi qatluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, ba kuma sa yin abin da zai ɗauki ran wani ba gaira ba dalili sai da gaske. In an yi kisa kai ba za ka kashe ba sai hukuma. Wala yazunuwan, kuma ba sa zina. Annabi sallallahu alaihi wasallama daren da ya je mi'raji ya karɓo mana sallah, ya ga wasu mutane a hanya. Allah ya kawo masa photocopy na wasu mutane kala biyu. Waɗannan ga nama mai ƙanshi gasashe ko soyayye sun bashi, ga nama mai ɗoyi yana wari suna cin wannan, sun bar wannan mai ƙanshin. Sai annabi ya ce Jibrilu, wannan suwaye? Ga nama mai kyau sun bari suna cin mushi. Sai ce ya Rasulullahi, mutane ne daga jama'arka sun bar matansu na aure sun je wajen mazinata, matan sun bar mazansu na aure sun je wurin mazinata, ga halas mai daɗi mai ƙanshi sun bari sun koma gurin haramun mai ɗoyi mai wari.
Annabi ya ga waɗannan. To zina da shan giya da caca da luwaɗi da shan ƙwaya haƙƙi ne tsakanin Allah da bawa, kar kowa ya shiga. Wanda ya sha giya ya tuba, da wanda ya zina ya tuba, da wanda ya luwaɗi ya tuba, da wanda ya cace ya tuba, da wanda ya ƙarya, ka ce wallahi an yi kaza bayan ba a yi ba don a yadda da kai, to duk gaba ɗaya in kuka dawo ga Allah, aka yi istighfari, aka yi salati ga Annabi Muhammadu, an kama kafa, to lawajidullah tawwabar rahima. Allah ke mana gafara dan albarka Annabi Muhammadu. To shine yudafu lahul azabu, Allah zai ribanya mar azaba mai wannan hali, wa yakhlud fihi muhanan, kuma zai dawwama a cikin wutar jahannama. Illa mi?
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا
rahima. Illa man taba wa amana. To ka tsaya nan kuka ji. Shi yasa ba a shiga tsakanin Allah da bawa. Ƙarshen wannan aya, in dai mutum zai ji kunyar Allah, ya kwatanta tsakaninsa da Allah, to zai yi nasara. Illa man taba, duk wani abu da aka ce mai yin kaza, mai yin kaza, Allah ce sai fa wanda ya tuba kuma. A'a, zai shiga wutar? A'a, ya za a yi ba zai shiga wuta ba? Sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, da ya tuba ɗin kuma wa amana, ya yi imani, ya tuba kuma ya yi imani, wa amila amalan salihan, kuma ya yi aiki nagari, ya dawo sallar farilla, sallar nafila, azumin Ramadanu, azumin nafila, yin zakka inda hali, yin sadaka, kyautatawa, salati ga Annabi, tasbihi ga Allah, istighfari. Shine illa man taba wa amana wa amala amalan salihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin. Masu wannan sifa Allah zai canza musu laifin da kai. Akwai wani hadisi da manzo Allah ya faɗa sai da yi murmushi, kai ma na faɗa sai ka yi murmushin. Manzo Allah ya ce za a zo da bawa ranar alkiyama, Allah zai rufa masa asiri. Ka yi wani abu a nan duniya mai kyau, Allah ya karɓa, ko iyaye, ko ‘yan uwa, ko dangi, ko miskinai, ko makota, ko marayu, ko dai wani abu na alheri a ofishinka, a kamfaninka, a gidanka, a makotanka, a aljihunka, a mutuncinka, ka kyautata, Allah kuma ya karɓa. Ka san ba yin ba, in kayan sai ya ga dama ya karɓa, to ya karɓa. Alƙiyama ta tsaya, gabanka na faɗuwa kan wani abin. Allah ce ku bijiro masa da ayyukansa ƙanana, ba a zo manyan ba, ku bijiro masa da aikinsa ƙanana. Fayil fayil ɗinka, wannan takarda kaza kai, wannan takarda kaza kai, wannan takarda kaza kai, ga su da yawa amma ƙanana ne. Sai Allah ya ce ka yi kaza lokaci kaza, ce Ubangiji na yi, na yafe maka. Ka yi kaza, na yi, in yafe maka. Mala'iku da suke rubuta lada da zunubai sun zalunce ke, ce Allah ba su zalunce ni ba, na yi. To gaba ɗaya na yi maka gafara, kuma wannan nauyin laifin na juya shi na mai da shi lada. Maimakon kana da zunubi 100, to na mai da shi kuma ya koma lada 100. Ka samu da zai ce Ubangiji wannan ƙanana ne, ina manyan? Wato in dai ƙanana an yafe mar, to a kawo manyan su ma a haɗa gaba ɗaya a yafe mar gaba ɗaya. To ka gani kai ma ka yi dariya. To manzo Allah ma sai da yi murmushi.
Sallallahu alaihi wasallama. To akwai kuma inda ya hawaye, akwai kuma inda annabi ya hawaye. Shi kuma ya ce alƙiyama za ta zo, waɗanda ka zalunta a bayan ƙasa ba su yafe maka ba, ba ka nemi yardar Allah ba, ba ka nemi yardar su ba, ba ka nemi yafiya ba, duk ba ka nemi wannan ba, har ka kuskura ka mutu a haka, alƙiyama ta tsaya. Wannan ya zo ya ce, ya Ubangiji, ya fa zalunce ni. Allah ya ce ku kawo ibadarsa a bayar, a kawo ibadar. Wani ya zo ya ce ya zalunce ni, ya cuce ni, ya yi min kaza. Ana ɗiban ibadar ana badawa, ibadar ta mutane, ibadar ta ƙare. Sai Ubangiji, wani ma ya cuce ni. Ce to ai bai da komai. Ce to Ubangiji, a ɗau zunubi na a ɗora murmun, ai ni ma ina da laifi. Shine manzo Allah yake, manzo Allah sai da ya hawaye, ce ka ice wannan rana rana ce mai girma, mutum yana fatan a ɗau laifinsa a ɗora wa ɗan uwansa, ba su daidaita a duniya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kar mu kuskure mu yadda alƙiyama ta tsaya mu je da laifukan yan uwa, mu nemi gafara gurin Allah, mu ƙoƙari wajen mutuwa kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta fito a bakinmu, kalmar shahada ta fito a bakinmu, ita ce ta zama ƙarshen maganarka. Allah ke mana gafara. To wa man taba illa ma ko wa man taba ko
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله
mataba. Wa man taba, wanda ya na taɓa jin wani ya ce wa man taba, ya ce wanda ya sha taba. Na ce kai, wannan karatun babban karatu ne. Wa man taba wa amila wa amala wa man taba, wanda ya istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ku bayin Allah, ku tuba, ku yi istighfari. Annabi ya ce kullum sai na istighfari sau 70. A wata ruwaya annabi ya ce sau 100. Annabi yana istighfari sau 100 kullum ko 70. Kaico ga wanda ba a sami istighfari a littafinsa ba. Lallai mu yawaita istighfari. Kana tafiya a mota, astaghfirullah, astaghfirullah. Kana tafiya a mota, astaghfirullah, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. To man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Wanda ya tuba, ya aiki nagari, ya kyautata tsakaninsa da Allah, to insha Allahu zai samu Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama ne, mai jin kai. Allah ka ji kanmu, Allah ka yi mana rahama, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya, Allah ya tsare mana iyakokin ƙasar mu, Allah ka tsare mana jihohin mu. Yan uwa da suke kan madafin iko marasa kirki, Allah ka dawo da hankalinsu, Allah ka haɗa su da abokai nagari wanda za su taimaka masu. Yan uwa musulmi, ƙasa tana da buƙatar addu'a, ƙasa tana da buƙatar addu'a. Ko tafiya za mu yanzu mun tashi, muna da buƙatar addu'a. Duk inda muke muna da buƙatar addu'a, duka inda muke muna da buƙatar addu'a. Mulki ya zama da na sani, eh, da na sani. Akwai abin da za ka yi nan gaba a baka mulkin ka ce wallahi da na sani da ban karɓa ba. Saboda me? Saboda bala'insa. Ƙasa ta zama abin da ta zama. Kuma malaman da suke ta magana ɗin nan, ba abinci, ba kwanciyar hankali, ba ruwa, ba wuta, wani ibtila'i ne. Amma kada mu dogara da maganar Rasha da Ukraine. A'a, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kowa kan ya zo a ciki, kan ya fito duniya, bi kataba rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idun. Mai hatara. Amma lallai lallai mu yawaita istighfari jama'a. Magana istighfarin nan a sake bi na bashi gobe, bai ishe ni ba. Za mu ƙara mu dinga jawo 'yan uwa, kar wani ya dinga cewa in kai kaza Allah ba zai yafe ma ba, in kai kaza Allah ba zai ma gafara ba. A'a, duk abin da kai in ka dawo ga Allah dawowa ta hakika, Allah zai gafarta maka. Allah gafarta mana. Salati 10 ga annabi. Mu karantawa iyayen mu qul huwallahu aku, Allah ya gafarta musu, Allah ke rahama kabarin su. Wanda duk iyayensa suka rasu a cikin mu nan, Allah ya gafarta musu, Allah ke rahama kabarin su. Yan uwa ko yan uwa ko makota ko iyalai, ka sa wannan qul huwallahu, Allah ka yafe musu, kai musu gafara. Qul huwallahu. Da ilafi da qul huwallahu ahad da falaki da nasi, Allah ya tsare mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mu duk inda muke, Allah ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu da addinin mu. Akwai wani bawan Allah a Kaduna ya ka ziyara makarantar mahaifiyata, mai masa addu'a, akwai abin da yake nema, Allah ka bashi don albarka annabi Muhammadu. Makaranta masa Fatihatul Kitabi. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. Allah ka gafarta mana waɗanda Allah yake wa gafara cikin watan Ramadanu, Allah ya sa muna ciki, Allah ya sanya mu cikin ‘yantattun bayi. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana halin da muka samu kanmu a ciki, Allah ka warware mana, Allah ka warware mana. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Bisirril Fatiha. Idan an yi Fatiha, Malam Tijani zai mana addu'a. Kana tashi da Allah zai mana addu'a. Wala dallin. Da Allah Malam Tijani zai mana addu'a. Kowa ya sa bukatarsa a zuci, Allah ya biya.
Salatul Fatiha uku.
Bismillah.
Salatul Fatiha uku. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أعتق رقبتنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقبتنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم بارك لنا في رجبنا وشعبان وبلغنا صيام رمضان.